Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisul hadi wal ishiruna, hadisi na 21. Qala sallallahu alaihi wa sallama, zala jira da mace Allah sabata gare shi ya ce, laqad ra'aytu rajulan, haƙiƙa na ga wani mutum, ya taƙallabu fil jannati, yana jujjuyawa a cikin aljanna, fi shajaratin qadaha, sabida dalilin wani reshe na bishiya da ya yanke sa, fi zahar ɗariƙi, akan hanya, kana tu'zin nas, da wannan reshen ya kasance yana cutar da mutane. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin, maza Allah ya ce ya ga wani mutum kawai yana sharholiyar shi a cikin aljanna. Sabida me ya shiga cikin aljanna? Sabida kawai ya zo akwai wata hanya, wani reshe ya dan sauko ko bishiya ta tara hanya, wanda idan misali mutum zai wuce zai iya bugewa, sai ya yanke wannan reshe, sai ya koma ana wucewa ba a bugewa. Sabida wannan aikin da ya yi shine Allah ya sa shi a cikin aljanna. Fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Aiki ko ɗan yaya ne ba a raina shi, sai ga Allah ya ma abu mai kyau, sakamako babba saboda wannan aikin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.